Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawawan 'yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allahu bidiyon mu na yau zai kasance game, za mu tattauna ne game da account ɗin da aka yi hacking na Facebook sama da miliyan 500. So an yi hacking ɗin account na mutane sama da miliyan 500, wanda account ɗin nan da aka yi hacking, mutum ba lallai ya san cewa an yi hacking ɗin shi ba, okay? So har yanzu kamfanin Facebook ba su bayar da wata official magana na cewa wannan ya tabbata cewa an yi hacking ɗin account ɗin nan sama da miliyan 500 ba. Okay, sai dai wani ma'aikacin su yana cewa wannan account ɗin da aka yi hacking ya kasance record ne wanda aka ajiye tun na 2019, ko mu ce account ne wanda aka yi hacking ɗinsu tun 2019, wanda kuma duba da yanayi na hackers na zamani, za su iya hacking su ajiye abu ba tare da kowa ya sani ba, zai ɗau lokaci kafin su bayyana shi. Okay, so domin dubawa ka ga an yi hacking ɗinka ko kana ɗaya daga cikin wanda aka yi hacking ɗin account ɗinsu, za ku iya zuwa ga website ɗin nan. Farko za mu je mu buɗe Chrome browser namu, sannan mu yi searching haveibeenpwned.com, kamar yadda kuke ganin shi a nan, ga nan haveibeenpwned.com. Okay, sai mu danna go. So bayan mun danna go, zai bamu wajen da za mu shigar da email ɗinmu, email address namu wanda muka yi amfani da shi wajen buɗe account ɗinmu na Facebook. So ba lallai sai Facebook ba, duk wani website da kake da account a kai, in dai an yi hacking ɗin website ɗin nan, wannan in ka yi searching ɗin shi zai nuna ma cewa an yi hacking ɗin website ɗin nan, sannan ka garzaya ka canza password ɗinka. Okay, so a nan za mu shigar da, bari shigar da email ɗina wanda nake amfani da shi a Facebook, zidiscope 166@gmail.com, okay, @gmail.com. Okay, sannan danna pound ɗin nan ko in danna go kamar yadda kuke gani. So zan danna pound. Okay, so zan jira shi ya gama. Na'am, so kamar yadda kuke gani ya ce min "Good news, no pwnage found." Okay, bi ma'ana no breach account and no paste. So bi ma'ana wannan account ɗin nawa ba a yi hacking ɗin shi ba. So ko da ya kasance ina amfani da shi a email, ba ma a Facebook ba, iya Facebook ba, ina amfani da wannan account ɗin, ko in ce ina amfani da wannan email ɗin wajen website da dama. So hakan ya nuna ba a taɓa yin hacking ɗin wannan account ɗin ba. So kamar yadda kuke gani, duk ga labarai na, ko in ce ga bayanai na game da website da aka yi hacking. Kamar yadda kuke gani, muna da kamfanin Facebook inda ya ce "Recently added breaches", inda a Facebook nan yana nuna an yi hacking ɗin account 2,529,621. So akwai irin su Astoria account, ga su nan dai, duk wani hacking, duk wani website da aka taɓa yin hacking ɗin shi wanda ya bayyana bayananka na number waya, social security in akwai, adireshinka da kuma hotunanka inda akwai su. So duk ga su nan dai kuna gani. So wannan kenan. So zan ƙara jarraba ɗayan email ɗina na cyber exploit, inda ina amfani da cyberexploit166@gmail.com. Zan ce cyber exploit, okay, in ce cyber exploit166@gmail.com, sannan danna pound. Okay, so kamar yadda kuke gani yana ce min "Good news, no pwnage found." So a duk wani website da nake amfani da wannan email ɗin nawa an yi hacking, zai bayyana min shi a nan, zai ce in maza in garzaya in canza password ɗina. So na yi wannan bidiyon ne saboda in sanar da ku cewa yana da kyau ya zamana kuna amfani da strong password. In na ce strong password, ba ina nufin password wanda ya ƙunshi harafi, ya ƙunshi nambobi, ya ƙunshi kuma punctuation marks ba, a'a. Ya zamana cewa password ɗinka aƙalla ya kai harafi 20. So shi ake kira da strong password, okay? Hackers suna guessing password ɗin mutane. Okay, ga wanda suke amfani da nambobin wayansu a matsayin password, so yana da kyau ku yi sauri ku garzaya ku canza password ɗinku, ya kasance password ɗin nan ya kai tsawo kimanin harafi 20 ko sama da haka, kuma zai ya kasance cewa za ku iya tuna wannan password ɗin ba tare da kun manta ba. Okay, so za ta iya yiwuwa ku rubuta shi a ƙasa ko ku rubuta shi a takarda ku ajiye sabida tsaro. So wannan kenan. So wannan shine bidiyon da na kawo muku. Insha Allahu da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alamar ƙararrawa. Idan kun kasance tare da mu, muna roƙonku da ku yi like wannan bidiyon, sannan ku yi sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanku, abokananku, domin su ma su amfana. Idan Kuna tambaya ko wani ƙarin bayani, yana da kyau ku bar mana shi a can comment section ko kuma a cikin description ɗin wannan bidiyon za mu bar link ɗin social networks ɗinmu domin ku rubuta mana tambayan ku kai tsaye a can. Na'am, so da wannan ne za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.